In kwaɗayi mabuɗin wahala.
Ban gane kwaɗayi mabuɗin wahala ba, da wa kake?
Wani aboki na kwanakin baya da ya auri wata mata ba sa'arsa ba. Ai ne zaka je ka ai waƙa da ta yi tashi. A wajen birthday ɗin ma gaba ɗaya dan gaya ma an rasa angon, an rasa ƴan uwansa gaba ɗaya.
Ya ka zo ka dinga gaggaya mun magana, na fito daga cikin ɓata maka kuma kai saboda baka san me kake ba. In zo ina magana kana wani wai kwaɗayi mabuɗin wahala. Wai ɗan tata ne kai.
A ban taɓa mana baya. An yi waƙar nan ta ba wata masu auren jari ba ce.
Za ka gane, na rantse da Allah in dai kana ma irin wannan abin sai na ɗau mataki akan ka, sai ka bar gidan nan. Ka tashi ka je ka buɗe man gidan Allah malam.
Dan Allah dan Annabi idan zaka da ƙasar nan ka daina lodo kaya masu yawa su zo suna ta ɓata min lokacin kaya airport.
To Hajiya, ai na ga na saba ne duk abin da zan gani fa ni in dai a ƙasashen nan ne wanda sai na siya. To shi yasa aka samu matsala na gani duk kaya da mugun yawa a cikin su.
Sai ka ce ka zo daga ƙauye. Ya kamata dai ka rage wannan siye. Yanzu abin da zai faru, ka tashi mu je ka yi wanka, ka kwanta ka yi bacci ka huta wa ƙwaƙwalwarka kafin in dame ka da surutu na.
Hajiya da ai da ke kawai abin da zan ɗan kishin gida a nan da ke nan da awa 1 ina so in je wani waje.
A nan kuma ka dai baka rabo da yawo sai ka ce wani shanshani.
A'a Hajiya, ka ai haka ba na so ne in yi bacci. Akwai guraren da ne alƙawarin zan je nan da awa 1.
To shi kenan, yanzu abin da za a yi ka huta. Bari in je ciki ni ma na ɗan yi wani abubuwan kafin ka farka.
To ba matsala. Wannan lamba da muke waya da kai Opay ne, ka sa kuɗin. To sai na ji ka. Na gode.
Mutumin ne ko?
Shi ne.
In san banza ya je sun haɗu kenan.
Ya je sun haɗu, amma ta mishi wankin babban bargo.
Muguwa.
Yara tana Galadima wasa ba faɗa ba. Bida waɗan maɗiki ya ɗinke ka. To komo na, komo kaji, komo. Na ka
Yanzu za ki gaya mai ina kwana? Yanzu gari ya waye ƙarfe nawa ki duba agogo.
Ai na shiga ciki da ke baki tashi ba ne shi yasa.
Ha wannan kawai dai raini ya shiga tsakanina da ke, ina jin sai na ware lokaci a gidan nan mun da ku na gwara miki tsohon ƙashi za ki gane wace ce ni a wurin ki.
Haba dai Hajiya.
Allah kuwa. Kin san me za yi? Habibi ya dawo yana hanya. Ki tashi ki je ki gyara masa ɗakinsa. Ki tabbatar komai ya yi tsaf. Kin ji ko?
To ba damuwa.
Dakata. Wannan barbaɗa kumatun duk da kika saka, ki goge shi da wannan jagirar da kika yi mai guduma ko? To da a goge ta.
Yalla, a unguwarku ya ake santi? Ai kun gama ko?
An dai gama.
Duk duniya ba ni da wani burin da ya wuce in haɗa zuri'a da kai.
Wallahi Umma, ciki ne da ita.
Ai barar da shi za a yi.
Ba zan yadda ba.
A'a malam. Kullum dai kalma ta ɗaya, a riƙa kyautata zato.
Ni ban san irin wannan al'amari ba. Ka haifi ɗa a cikinka amma ka dinga nuna kamar baka ƙaunarsa.
To bari ka ji na gaya mata wannan yarinya so tara tana zubar da ciki.
Me ya faru? Cikin ki me ya samu cikin?
Na tsane ki. Na yi da na sanin ki a rayuwata ma. Na yi da na sanin auren ki. Na yi da na sanin haɗuwata da ke a cikin rayuwata. Na tsane ki. I hate you.
Akwai likitocin gasu na sai mu je gurin su.
Doctor, amma me musabbabin zubewar cikin nata?
Mu je. Ai laifin ki ne duk wani abu da aka yi laifin.
Nan abin da shi ka zo a saman kanka.
Za ta gane duk laifin ki ne, amma me aka yi?
Kin san ba kya so na, me yasa kika aure ni? Kin san ba kya so ki haɗa zuri'a da ni, me yasa kika yadda muka zaman aure da ke? Na gano mummunan ƙudurinki da mummunan halinki a kaina, ba shi cin amana ta kike yi. To Allah ya tona maki asiri. Ba zan taɓa iya zama da ke ba Zainab, saboda haka ki je.
Ahmad! Kaka kuskura ka furta abin da zai sa ka yi da na sani.
Da na sani na nawa? Na nawa? Ki je, na sake ki.
Ai yirri.
Wannan shine zai tabbatar miki da cewa da gaske nake son.
Kuɗin nan da kace sai miliyan 6, to yaro ya ce ya ji ya gani yana so, kuma ga miliyan 6 an zo da su cash.
Na gamsu da wannan tunani naka.
To shikenan, yaushe zaki tare?
Kawai ni ka bani izini in je in ga baba.
Zan miki alfarma, ke kaɗai ne wa wannan alfarmar.
Na yi miki alkawarin zan riƙe miki amana kuma babu abin da zai faru da ki.
Shine na ga ya kamata in bar wasiya.
To in Allah ya so ya yarda, wannan wasiyar da ka bar min zan gabatar da ita, zan riƙe ta hannu biyu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Me faru?
Ahmad, babu malam.
Kafin malam ya rasu akwai shaidu, kuma ni ma shaida ne.
Magana ta Allah ba za mu lamunta ba, in kuma kana da masaniya da kai aka haɗa baki sai in ji labari.
Ba wata damuwa, Allah ya haɗa kowa da rabon shi.
Kada ki yi saurin yanke hukunci.
Da kina ɗaukan waya da haka ta faru. Dole best.
Waye me kuma?
To assalamu alaikum jama'a. Assalamu alaikum jama'a, sunana Adam A Zango kamar yadda kuka sani. Ni kuma sunana Umar Wonderful Amanar Baba Ado kamar yadda kuka sani. To muna yi muku albishir da cewa sabon shirinmu mai suna Mijin Hajiya
ana wata ga wata
zai ci gaba da zuwa muku kowace ranar Litinin da misalin ƙarfe
8 na dare a Algaita TV da kuma YouTube ɗina mai suna Wonderful
Entertainment. Da haka kada ku bari a baku labari, ku kasance a gaban talabijin ɗinku domin kallon wannan shahararren fim mai ban dariya, mai faɗakarwa, nishaɗantarwa.
Insha Allah zai fara zuwa 27 ga watan nan da muke ciki.
Da haka ku tsaya a gaban talabijin ɗinku, sannan ku danna mana subscribing kuma ku danna ƙararrawa. Saboda me?
Saboda daga mun ɗora ku dinga gani yana shigowa gare ku.
Yawwa, da haka muna yi muku godiya masoya.
Mun gode sosai.
Sannu. A'a, sannu, sannu. Sannu Allah so.
Yaya haka? Yaya haka? Yaya za ku ɗauke shi ci za ku kai shi waje?
Gara mu fita da shi waje. Ciwon nan ya ƙi ci ya ƙi cinyewa.
Yaya ni da na gaya maka, ni da na gaya maka, magani daban ne, sauƙi daban ne. Yaushe mutum yana fama da irin ciwon da bai kamata a kai shi asibiti ba, ci za ku kai shi ƙasar waje. Muna da wata kyauta da Allah Tabaraka wa ta'ala yi mana wacce ba ku sani ba, wanda nace ku bari in ƙaraso da shi yanzu wajen ku ga aiki da cikawa. Malam Abdulrazak wata baiwa ce da Allah Ubangiji tabaraka wa ta'ala yi wa kowane irin bawa ita. Inda ya zo ya ɗaga hannu ya addu'a, kai ba ma sai ya zo ba. Namban waya kawai idan ka bayar ya magana da kai, duk irin ciwon da yake damun ka, Allah Ubangiji zai baka lafiya. Malam bismillah. Bari ku gani.
Sunansa? Sunan shi Alhaji Suleiman.
Alhaji Gwanabe. Wannan zafin ciwo ne malam.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Wonderful.
Baba? Baba? Sannu baba.
Alhamdulillah. Lafiya kalau. Alhamdulillah. So madalla, ina dan bayani da zan yi. Masha Allah eh. Idananku ya gane mu duk irin musifar da take tare da kai ta aljini ko ta jifa ko ta samu ko ta makaru, kai da ciwon ma da ba a san irinsa ba. Idan Allah Ubangiji ya maka ta goma shi ka haɗu da Malam Abdulrazak, sauƙi ya samu, ba kuma sai ka gan shi ido da ido ba, wayarsa kawai za ka buga. Malam Abdulrazak a shekarar bana in Allah ya yarda da shi za a sauke farali, yana ƙasar Saudiya. Daga nan kuma in ya dawo zai je India, daga nan in ya dawo zai je Dubai. Duk mutumin da yake buƙatar ƙarin bayani, yake son ya ga Malam Abdulrazak bisan abin da yake damunsa, to ya nemi wannan lambar wayar tasa. In Allah ya yarda ta kan wa'annan lambobin wayar tasa, ta nan ne za a haɗu da shi A magance dukkanin abin da yake damu.
Hakika na ga zahiri duk larurar ta same ka, ɓangaren aljanu ne, bugewa aljanu, neman yin ruƙiya, cututtuka na jiki, da ka samu Malam Abdulrazak, insha Allahu sauƙi ya samu.
Sunana Malam Abdulrazak mai riƙiya da iko Allah wanda ake gai. In dai magana iska ne ko sihiri ko baki ko ma wace irin matsala, in dai kayan magani baka san ko menene baka, to ka ɗauki lambobi na. In Allah ya ka ɗauki lamba ta ka kira ni duk inda kake, in dai na yi maka aiki za ka samu biyan buƙata da ikon Allah. Wannan baiwa Allah ne ya yi ta.